Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga wata hanyar da ake samun kuɗi a waya. Na san dai zuwa yanzu mutane da yawa daga cikin ku sun riga da sun san gaskiya ne ana samun kuɗi da waya. In ma su ba sa samu, to tabbas sun ga shaidar gani da ido waɗanda suke samun kuɗi da wayarsu ta hannunsu. To amma ta yaya za ka fara samun kuɗi da wayarka ta hannu? Ta yaya ake samun kuɗaɗen nan da ake faɗa da kuma wayarka? To wannan na san amsan nan tana tsayawa kowa a rai, ko in ce tambayar nan tana tsayawa kowa a rai. Domin kuwa akwai mutane da yawa waɗanda sun yarda ana samun kuɗi da wayar hannu, amma kuma ba su san ta ina ake samu ba. To a yau zan muku cikakken bayani akan hanyoyin da ake samun kuɗi da wayar ku, wanda kuma za ku iya farawa daga yanzu. Ba kai tsaye ake samun kuɗi da wayar hannu ba, sai dole ka iya wasu abubuwa wanda ya kamata a ce ka iya. Misali kamar skill wanda za ka koya ka yi aiki a biya ka. Na san kun san wannan. Daga cikin skill akwai manya-manyan skill da ake iya koya wanda za ka koya ba kuɗi za ka sa mai yawa ba ka kashe domin ka koya. Kuɗi ne ƙanƙani za ka sa domin ka koya, kuma daga nan ka fara samun manyan kuɗaɗe da su. Daga ciki akwai harkar graphic design. Idan aka ce graphic design, shine hanyar da ake amfani da waya wajen gabatar da graphic design ko zane ko hoto ko ƙirƙirar wasu abubuwa wanda suka danganci hotuna, kamar invitation, kamar flyer, kamar banner, kamar wani editing na hoto da sauransu. To wannan hanyar tana daga cikin hanya wacce take da sauƙin samun kuɗi a online kuma da wayarka. Sannan kuma tun kafin ka zama ƙwararre za ka fara samun na kanka a ita wannan harka ta graphic design. Saboda haka ne ma ya sa na ga ya dace har na buɗe class, wanda a watan baya da ya wuce na gabatar da class, kusan mutane 40 suka shiga, kuma alhamdulillahi mutane da dama sun koyi abubuwan da muka koyar a cikin wannan class na graphic design. To a yanzu haka ma a wannan watan mun sake buɗe wata sabuwar hanyar ta koyar da graphic design a wayar hannu ga dukkan wanda yake da sha'awa. To akwai tsare-tsare da muka tsara wanda za mu koyar da shi wannan class ɗin, kuma class ɗin tsawon sati 2 ko in ce sati 4 ake ana koyar da wannan graphic design a wayar hannu, wanda insha Allahu in ka shiga, to tabbas ina mai baka tabbacin za ka ƙware kuma za ka koya, sannan za ka fahimci yadda graphic design yake, sannan kuma za ka fara samun kuɗi da ita wannan hanyar ta graphic design muddin ka bi yanda aka tsara abun kuma aka koyar, kuma ka bi matakan da ake bi wajen fara samun kuɗi da shi. Saboda haka ga dukkan wani wanda yake da sha'awar harkar graphic design ya koya, to link yana ƙasan wannan bidiyo, sai ya duba wannan bidiyo description da kuma comment na farko, akwai link da zaka danna wanda kai tsaye za ka yi magana domin ka shiga shi wannan class ɗin. Sai dai kuma abin da ya kamata ku sani shine wannan class ba kyauta ba ne, ana biyan ₦1,000 kafin a shiga wannan class ɗin. Domin kuwa akwai kuɗaɗe da ake samu, ko in ce akwai kuɗaɗe da za ka samu idan har ka iya waɗannan abu. Sannan a yanzu gaskiya ba ka samu wani wanda zai koyar da kai wasu hanyoyi da za ka koyi in dai kana son samun kuɗi a ce wai za ka koye shi a free ne. Wasu hanyoyin ma sun fi adadin kuɗin da za ka karɓa, za ka ninninka ne. To amma ina so a koya abin ne, shi ya sa na tsara hakan ta yadda na san insha Allahu dukkan wanda yake da sha'awa dai hakan bai fi ƙarfinsa ba. Kamar yadda kuke gani, wannan shine class ɗin da muka gabatar, sannan a ciki akwai darasussuka, akwai abubuwa da dama wanda muka gabatar, wanda alhamdulillah mutanen da suke cikin wannan class sun koyi abubuwa da dama, domin kuwa duk sun turo mana sample na abubuwan da muka yi. Wannan shine jawabai da kuma bidiyoyi da kuma abubuwan duk da muka yi a cikin wannan class ɗin. Saboda haka idan ka shirya koya, to ka duba ƙasan wannan bidiyo description, akwai link da zaka danna sai ka yi magana, sai a baka account number da zaka turo. Bayan ka turo, sai a saka a cikin shi wannan group ɗin domin ka fara zama wanda zaka koyi wannan sana'a ta graphic design a wayarka ta hannu. Na gode.